Kai yanzu ka tambayi kanka, tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da kai saving a gallery nka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka, in baka so a gani in ka rasu, baka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni, ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani dan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku riƙa cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar. Kai yanzu ka tambayi kanka, tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da kai saving a gallery nka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka, in baka so a gani in ka rasu, baka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni, ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani dan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku riƙa cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar. Kai yanzu ka tambayi kanka, tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da kai saving a gallery nka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka, in baka so a gani in ka rasu, baka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni, ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani dan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku riƙa cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar. Kai yanzu ka tambayi kanka, tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da kai saving a gallery nka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka, in baka so a gani In ka rasu baka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni, ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani ɗan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku riƙa cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar. Kai yanzu ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da kai saving a galarinka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka, in baka so a gani in ka rasu, baka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni, ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani dan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku riƙa cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar. Kai yanzu ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da kai saving a galarinka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka, in baka so a gani in ka rasu, baka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni, ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani dan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku riƙa cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar.